Masu iya magana na cewa yaro ɓata hankalin dare kai suna. Shin wani irin tasiri bukukuwan karrama mawaƙa ke da shi ga makaɗa da mawaƙa a ɓangaren kasuwanci? A yau za mu yi nazari ne akan tasirin Grammy Awards. Sunana Nazir Ahmad Hausawa Ziriums a cikin shirin Kasuwar Sauti. Masu sauraron Sarewa Rediyo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kasuwar Sauti. Shirin da ke yin duba cikin kasuwancin harkokin nishaɗi a faɗin duniya baki ɗaya. A yau za mu yi duba ne akan mashahurin taron karramawa nan da ake yi wa mawaƙa a Amurka mai taken Grammy Awards. Ga waɗanda ba su san menene Grammy Awards ba, bari in ba ku gajeren tarihinsa. Grammy Awards na ɗaya daga cikin manya-manyan tarurrukan karrama mawaƙa da ake takama da su a duniya, wanda da yawan mawaƙa da makaɗa da waɗanda ke da ruwa da tsaki a harkokin sun yi amannar in dai aka ambace ka a cikin wannan taro, to kai ka kai makura. An laƙaba wa taron suna Grammy ne sakamakon sunan akwatin da ake sauraron waƙe-waƙe da ita a zamanin da, wato gramophone, wanda a Hausance muke kiransa da garmaho. Haka kuma surar garmaho ɗin ita ce ake danƙawa waɗanda suka yi nasara daga ɓangarori da dama na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a faɗin duniya. Shi dai wannan taro an fara shi ne a ranar 4 ga watan Mayu na shekarar 1959 domin karrama waɗanda suka yi wasu abubuwa na arziki ko kuma na bajinta a shekarar 1958, shekaru 60 kenan da suka gabata a Amurka. Yadda ake zaɓen waɗanda za su shiga gasar kuwa shine kamfanonin yaɗa labarai da kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki akan harkokin waƙe-waƙe, musamman record labels, waɗanda kuma suke ƙarƙashin ƙungiyar National Academy of Recording Arts and Science ko kuma NARAS a taƙaice, suke rattaba sunayen ayyuka da kuma mutanen da suke ganin sun cancanci shiga wannan gasa ɗaya bayan ɗaya ta hanyar yanar gizo ko kuma aikawa da faifan CD. Inda daga nan ne suke yin zama da ƙwararru a fannoni da dama da suka kai yawan mutane 150 domin tantance wanne irin reshe kowane aiki zai shiga. Misali a nan shine, ba za a ɗauki waƙar DJ AB a saka ta a cikin jerin gwanon waƙoƙin nanaye ko kuma waƙoƙin da suka fito a fina-finan Hausa ba. Bayan sun gama wannan ne sai a aika da sunayen waɗanda suka shiga cikin gasar ga 'ya'yan ƙungiyar baki ɗaya. Kowane ɗan ƙungiya ba zai zaɓi ayyuka da suka haura 9 a cikin 30 ba. Ayyukan da aka zaɓa waɗanda suka fito a cikin ɓangare fiye da kowanne su ake sakawa a matsayin aikin da ya fi kowane aiki kyau a shekara, wato Records of the Year. A ƙarshe, 'ya'yan ƙungiya na zaɓar ayyukan da aka gabatar a matakin ƙarshe na zaɓe, inda suke kaɗa ƙuri'unsu. A dukkanin matakan zaɓen, ƙungiyar na kira ga 'ya'yanta da su kaɗa ƙuri'a kan ƙwarewar aiki ne kawai, ba wai yawan kasuwar da waƙa ko kuma kiɗa ya samu ba. Haka kuma an fi son idan zaka kaɗa ƙuri'ar, in kana cikin ƙungiyar, ka kaɗa ƙuri'a akan abin da ka ƙware a kai. Misali, idan kai makaɗi ne, to ka yi zaɓe a ɓangaren waɗanda suka yi kiɗa. Idan kai mawaƙi ne, to ka yi zaɓe a ɓangaren waɗanda suka yi waƙa. Kamar kowace harka a duniya, Grammy Award ya fuskanci matsaloli da dama game da suka iri-iri akan yadda ake gudanar da shi. Kaɗan daga cikin ƙorafe-ƙorafen da ake akan gasar sun haɗa da nuna wariyar launin fata ga baƙaƙen fata, rashin daraja mata mawaƙa, kai hatta wasu daga cikin mawaƙan suna ganin gasar ba ta da wata alaƙa da ƙwarewar aikin mawaƙi, illa kawai ana yin shi ne don kasuwanci kawai. Domin a shekarar 1996 ƙungiyar mawaƙan Pearl Jam ta ɗauki kambun fitaccen kiɗan rock, amma jagoran ƙungiyar ya ce gasar ba ta da wata ma'ana a gare su. Kasancewar gasar na tara mashahuran mawaƙa daga ko'ina a duniya, mutane na kallon gasar kai tsaye a talabijin. A shekarar 1984, mutanen da suka kalli gasar adadinsu ya kai miliyan 51,670. Amma tun daga sannan yawan masu kallon ya ragu. Amma duk da haka kuɗin saka tallan haja a yayin da ake nuna gasar bai yi ƙasa ba, sai ma ƙaruwa da yake yi. Domin kuwa a bana shekarar 2020 talla na tsaka-tsaki da aka biya kuɗi domin a saka a yayin da ake nuna gasar kuɗinsa ya kai dalar Amurka miliyan 1.200.
Karɓuwar wannan gasa ya sa kamfanonin da ke wallafa waƙoƙi suke kwaɗayin samun shiga cikinta. Domin ko idan dai har hajarka ta samu shiga cikin shirin gasar, to hakika kamfaninku zai sami ƙarin kasuwa. Domin za ka ga ko da shiga gasar kai baka ci ba, duk aikin da kai a gaba sai an ƙaƙaba kalmar wanda ya samu shiga gasar Grammy a cikin fasta ko kuma CD ko kuma ma labarai. Domin haka na nuna cewar aikinka yana da kyau. Mawaƙan Afirka da dama, ciki har da Najeriya, sun samu shiga cikin wannan gasa. Mawaƙin Najeriya na farko da ya fara shiga cikin wannan gasa shine King Sunny Ade a shekarar 1984. Daga baya mawaƙa da dama sun ci gaba da shiga, amma cikinsu Sikiru Adepoju ne kaɗai ya taɓa samun nasarar ɗaukan kambun gasar. Shahararren mawaƙi Burna Boy ya samu shiga gasar a shekarar 2019, wanda an yi bikin a wannan shekara ta 2020. Amma Angelique Kidjo, 'yar ƙasar Benin, ita ta samu damar cinye gasar daga Afirka. Kasuwanci wani abu ne mai sauƙi kuma mai wahala. Ko a iyanan na tsaya za ku fahimci cewa sai ka hana idanuwanka bacci za ka sami biyan buƙata. Shin wace gasa ce ke da kamanceceniya da Grammy Awards a yankunanku? In kuma babu, kuna ganin mawaƙanmu na Hausa na da buƙatar irin wannan gasar? Zan ɗan yi barki a nan ba wai don na gaji ba, sai don ƙarancin lokaci, sai sati mai zuwa inda za ku ji na ɗauke da wani sabon shirin na Kasuwar Sauti. A ci gaba da kasancewa da Sarewa Radio, ruhin sauti. Kar ku manta, ku bi shafukanmu na sada zumunta a Instagram da Facebook da Twitter @SarewaRadio. Haka kuma tashar mu ta YouTube na nan, a rubuta Sarewa Radio za a gan mu. Shafinmu na yanar gizo www.sarewaradio.com shi ma ba a bar shi a baya ba. Domin za a iya sauraron mu kai tsaye gami da karanta labaran da muke wallafawa. Ga masu manhajar TuneIn, in kuka yi sacin ɗin Sarewa Radio za ku ji mu kai tsaye. Nazir Ahmad Hausawa Ziriums ke cewa a ci gaba da gashi, suya sai ran sallah.